To ai shi ka gane, shi Ganduje ai yayi wa 'yan Kwankwasiya halaka jeka ya musu tura jeka tura ni jeka rami. Saboda dalili, shi Ganduje isga ne, su kuma 'yan Kwankwasiya fara ce.
Kamar yaya?
A to, duk inda ake Ganduje a faɗin tarayyar Najeriya shine shugaban jam'iyyar APC, ko kana so.
Na da kenan.
Kwankwaso ba zai koma jam'iyyar APC ba, saboda shi yana so ya ji makomarsa da makoma bayansa, da kuma ko a tsaga jam'iyya biyu a Kano, a bashi rabi a ɗau rabi, ko kuma in ya koma jam'iyyar APC a zango na gaba a tafi da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. To duk wannan ba zai same ta ba. Kuma yaran nasa da yake ganin su ma za su zo a zuba su a ba su mukami a tarayya da jiha, duk nan ma an toshe babu.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, al'amuran da suke ta wanzuwa a kafafen yaɗa labaru da kuma jaridu, ya kake kallon wannan maganganu da ake yi dangane da bijirewar Abba Kabir Yusuf ga mai gidansa Madugu, duk da kuwa an ji ga irin alaƙar da yake cewa tsakanin shi da Kwankwaso shekaru 40? Ya kake kallon wa'annan al'amura da kuma yadda 'yan siyasa ke sharhi?
Eh to, gaskiya wannan abu wanda ba su fahimci siyasa ba abin zai ba su mamaki. Amma waɗanda suka fahimci yadda siyasa take ba wani abun abu mamaki bane, ba kuma sabo bane, saboda yawanci waɗanda ma ake rabuwa da iyayen gidan nasu dutse a hannun riga ne, amma shi wannan rabuwa aka yi ta salama. Saboda me? Saboda sun
Wai an riga an rabu ne koko dai za a rabu? Ban gane ba, an riga an rabu koko dai yadda hasashe ke ta bayani misali?
Ai maganar rabuwa ma an rabu. Sun zama
To amma dai ba a faɗi a hukumance ba dai, ba a ce ya koma jam'iyyar APC ba.
Amma a hukumance ba a faɗi ya shiga jam'iyyar APC ba, amma a kuma zahirance da yadda kalaman na jikinsa suke fitowa jigajigai, ta tabbata masauki yake jira kawai a bashi ruwa ya sha.
Yanzu dai Abba Kabir Yusuf ana ganin kenan kila kamar zai dawo jam'iyyar ku kenan, koko ya al'amarin yake?
Eh, ai ya zama tilas zama da duwawu.
Kamar ya tilas? Ban gane tilas ba.
Eh to, ai yadda aka yi aka samu mulkin, tunda an yi da yarjejeniya bisa zargi cewa dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki sun sa hannu akan idan an ba su mulki a kotu za su koma jam'iyyar APC. Ba ɓoye-ɓoye wannan. Kuma sun tabbatar kuma an yi haka, kuma alamu sun nuna haka, domin akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisun da aka yi abin da shi, ai ya faɗa ya kuma ambato sunayensu kuma sun koma, wanda ya rage bai koma ba kawai Abba ne. Saboda haka dan ya koma cikin jam'iyyar APC ba wani sabon abu bane ba. Kuma in ya rabu da injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ba gaba suke ba, ba wani abu ne, hanya ce ta siyasa shi.
To amma Aminu Mai Dawa Fage, kila yanzu a iya lissafawa a ce kenan Abba Kabir Yusuf shi ma ya ci amanan Madugu kenan, ya kauce wa jagora, duk da yake an je Hashim Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP, yana roƙon waɗanda suke neman komawa APC da kar su koma. Ya kace kallon wannan ɓangare?
To ai hikima ce, in ta karewa buri sai ya kama, in ta karewa kare sai ya kama tunkuyi. Ai magana ta gaskiya, babu butulci a tare da Abba ya bar Kwankwaso. Idan an ce butulci, watan mutum ne ka ɗauko ka ɗora shi ka zama ba fasu da jam'iyya. Ku fahimce ni magana da nake gaya muku.
Wai kamar ya ba su jam'iyya? Ina ka baro jam'iyyar NNPP din?
Jam'iyyar NNPP ta kore su daga kotu, ta anshe jam'iyyar ta maidawa da Barnabas. Barnabas a jihar Kano ya naɗa a Sanata Masa'udu Jibril El Dogo a matsayin shugaban jam'iyya. Su kuma suka tsaya a cikin babban riga da mulki, amma ba su da jam'iyya, suka ƙirƙiri jam'iyya ta ƙarya, suka ce NNPP mai littafi da hula, wanda a cikin constitution ɗin Najeriya ba ita, a doka na DSS na report da aka yi babu. Duk wani yanayi da ake da INEC za ta tabbatar an yi wani abu babu. Kawai yana yin wannan irin hargagi ne irin nasa wanda yake nunawa cewa shi kamar gagararre ko kangararre, wanda in gwamnati ta ga dama a yanzu ko convention ɗin da ya kira ya yi, ina rijistarsa?
Amma Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, ana ganin cewa fa kila ko da Abba ya koma jam'iyyar APC, to akwai rigima a kwance. Alai Garba Kore Dawakin Kudu ya ce akwai rigima 10, ya yi maganin tara, saura ɗaya. Ina za a kai irin su Barau, ina kuma su Murtala Sule Garo, ina kuma abin da yake shi Gawuna Garo da ake magana takarar shi?
Shi Garba Kore da zai ce wai akwai rigima ya kashe tara saura ɗaya, idan Abba ya koma cikin jam'iyyar APC babu wata rigima da ya kashe, sabon lala za a yi. Kuma magana ta takara, wai ina za a kai su Barau da Garo, Murtala Sule Galadima Garo, bisa zargi ana ganin Kwamarat Aminu Abdulsalam ba zai ba Abba cikin jam'iyyar APC ba. To amma Ta iya yiwuwa su APC din a yadda wa'ansu suke raɗe raɗi, ka san si labarin siyasa, idan ka ji shi ka sake shi ka zama wawa, in ka riƙe shi kuma kai marowaci ne. Amma ka kalle shi yana yawo, duk inda zai tankaɗa ka tankaɗo shi nan kana ganin sa. Ana zargin cewa watakila a sa a yaba masa Murtala Sule Galadima gara su ƙarasa gwamnatin tare da shi. Kuma takara da ake ta magana, ai sai wanda yake da rijista za a zo a yi takara a ce wane ce. Amma in ya dawo cikin jam'iyya, ya dawo a matsayinsa na memba, saboda ba shi da wancan gajiyar da constitution ɗin APC ya lissafa, ya ce idan sabin gwamna ya dawo. To kaga wannan shi gwamna ne amma ba sabin ba ne, saboda ba shi da party tunda
Kamar ya ba sabin gwamna ba? Mai Dawa Fage, yadda waɗannan abubuwa suke tafiya yanzu dai, ina makomar jam'iyyar APC idan Abba Kabir da shi da tawagar shi gwamnan Kano suka dawo jam'iyyar APC, da kuma ku kuke hasashen za ku samu mulki a shekara ta 2027 a jihar Kano?
Idan suka dawo cikin jam'iyyar APC, 'yan jam'iyya ne, 'yan majalisun da suke kan kujerunsu suna kan kujerunsu, za su karasa tenuwarsu. Idan buƙata ta zo kuma sai a shimfiɗa ta a ga wanda ya cancanta da kuma wanda ya bi doron dimokuraɗiyya ya ci zaɓensa, ko firamare election ko wani abu makamancin haka. Ka san ita siyasa ba gado ba ce, balle ka ce ka kujera kaza ba za ka tafi ba sai wane ko sai wane, ba wannan ba ne. Dimokuraɗiyya za ta yi aikinta a cikin jam'iyyar APC.
Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, a ƙarshe an ce bayan tiya akwai wata caca. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya daban, jagorar Gandujiya daban. Shin wai ina matsayin Ganduje a cikin wannan hasashe da ake na komawar Abba a cikin jam'iyyar APC?
To ai shi ka gane, shi Ganduje ai yayi wa 'yan Kwankwasiya halaka jeka ya musu tura jeka tura ni jeka rami. Saboda dalili, shi Ganduje isga ne, su kuma 'yan Kwankwasiya fara ce.
Kamar yaya?
To duk inda ake Ganduje a faɗin tarayyar Najeriya shine shugaban jam'iyyar APC, ko kana so.
Na da kenan ko wanda ya sauka jagoranta a jihar Kano kenan?
Ai saukar da yayi ta aka ya cire takalmin sa na ya ka na dama, tunda shugaban kasa a gaban wanda zai gaje shi ya ce ka bi wannan da ya sauka ya nuna maka hanyoyin da ya samu nasara, ku yi aiki kafaɗa da kafaɗa. To ya sauka kenan, a kujerar ne ba sa ganin sa. Ko kana jin aman wannan wanda aka naɗa, ina ka taba jin ya je wata jiha wani abu akan ci gaban APC da waye? Duk inda za a ga ya zagaya Ganduje ne.
To amma Mai Dawa Fage, ana ganin fa Ganduje kamar wani ƙwararre ne gogagge wanda ya san ƙauli da ba'adin siyasa da kuma yadda ake kukkullata da yadda ake kasa ta filla-filla. A kwanakin baya magana guda ɗaya kawai ta tashi hankalin 'yan jam'iyya na cewa za a yi Baffa Bichi. Ya kake kallon wannan al'amari?
A magana ta gaskiya, ko baka kalli Ganduje ba, in ka kalle shi a tabka na siyasa, Ganduje ƙwararre ne, ya san tuggun siyasa, ya kuma san ya san sharrinta. Babu abin da ba yi. Kuma magana ɗaya da zai zo ta farfaganda ya yaba ya ce wani abu, ai gaskiya ne. Kuma Bahaushe ai yayi gaskiya ce, in ka ki tsoho dan tari, ai zaka so shi dan gadansa, tunda in yana tari zaka tsane shi, amma in ya mutu kana da gadan abin da za a yi ko. Wannan shine abin da ya sa yan Kwankwasiya suke tsoron Ganduje, kuma ya riga ya gama da su, dole sai an bi Ganduje yanda yake so za a yi, tunda Allah ya ara mai lokaci.
Madugu fa yayi bakan bai ce komai ba, kuma ana zargin kamar kila ba zai bi Abba Kabir Yusuf ba, ko kuma ba zai jagoranci tawagar komawa ba. Menene kalamanka na ƙarshe?
Eh, gaskiya Kwankwaso ba zai koma jam'iyyar APC ba, saboda shi yana so ya ji makomarsa da makoma bayansa, da kuma ko a tsaga jam'iyya biyu a Kano, a bashi rabi a ɗau rabi, ko kuma in ya koma jam'iyyar APC a zango na gaba a tafi da shi a matsayin mataimakin shugaban kasa. To duk wannan ba zai same ta ba. Kuma yaran nasa da yake ganin su ma za su zo a zuba su a ba su mukami a tarayya da jiha, ɗin nan ma an toshe, babu. Saboda haka shi tun da babu wani alkawari a nan, kuma baya nan aka yi wannan alkawarin, don lokacin da aka yi alkawarin ranar Laraba aka yi wannan alkawarin da su Abba da kowa, amma shi Kwankwasa baya wajen. Saboda haka ba lalle ba ne bai koma cikin jam'iyyar APC, tunda bukatarsa ba za ta biya ba. Amma kuma ya haƙura ya tsaya a matsayinsa na dattijo, sai ya fi masa kima akan ya ce zai sake jan ragama ya ja kafa ya ce zai gwada sa'arsa a harkar siyasa. Saboda shi ma yana raye ya zo ya kada Sirimu da Musa Gwadabe ya cinye kujeru 54. Yanzu ma lokaci ne na Abba da kuma lokaci na waɗanda Allah ya ara wa lokaci su yi. Saboda haka ko Kwankwasa zai fito ko zai fito so miliyan, babu inda za shi siyasar su. Dama na sha gaya muku cewa iyakacin Kwankwasiya na Ibawa babu inda take a cikin faɗin Najeriya, kuma gashi nan lokaci yayi har hanya ta halitta ya fito takara, iyakacin ƙuri'a sa Kano ba inda ya samu ƙuri'a. Yanzu ga nan iyakacin ƙungiyar su da ake ta Kwankwasiyan nan, iyakacin ta na Ibawa. Saboda haka babu wani zancen abin da za a yi, kuma ba a gaya wani rigingine ganin wata ba. Amma dama mun riga mun gaya musu, duk harkar siyasa ba a koran mata haihuwa dan ta yi bari. Amma kai wannan ya fita ka ce ka kore shi, wannan ya zo ka kore shi, wannan ka zo, to da wa za ka zauna?
Mun gode, Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, da wannan tattaunawa da muke da kai, muna godiya.
To, ina godiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.